Kun ɗauko maudu'i wanda yake babba, kafceciya, amma kuma ku sa mishi ɗan ƙaramin lokaci, minti 5 zuwa 10, wanda yana buƙata a fassara bayanin shugaban ƙasa Buhari yadda za a ma kowane ɓangare adalci, domin shi magana yare ko kuma a ce furici na ɗan adam, wani lokaci yake furici da nufinsa, wanda yake furucin nan da yi kowane mutum zai fassara shi a iyakar saninsa da fahimtarsa. Amma za mu yi ƙoƙari mu kowane ɓangare adalci. Shugaban ƙasa Buhari ya yi alkawari, ya ce zai yi ƙoƙari ya gadar da gwamnati mai tsaro ga waɗanda Allah ba su nasara na gada gwamnatinsa ta fanni da yawa, ba tsaro kaɗai ba, domin wanda ya ce, "I will hand over a secured better Nigeria to my successor," yana nufin kenan Najeriya zai gadas ta fi wadda ya gada. Mu kuma yanzu Hausa Bakwai kun zo kun ce, shin muna ganin wannan alkawalin da ya ɗauka zai iya cika shi, koko a'a irin alƙawulla ne da ya can baya na matan amarya? To mu kuma a matsayin mu ba mu cewa shugaban ƙasa ya yi alƙawalin matan amarya, saboda ni saboda situation da condition suke bada nasarar da aka samu, wanda yake a ƙididdiga, security wise, economically, za ku tarar da cewa Najeriya a ƙasashen da suka ci gaba kuma suke ci gaba a duniya tana cikin top 10. Watakan duk wani abun ma'aunin da zaka auna Najeriya da shi a yanzu ta fannin ci gaba, za ga a Afirka muna top 1 ko top 2, a duniya muna top 10 ko top 17. Iyakar shi kenan. You can Google it. Kaga kenan wannan kowane mutum da fassararsa da yake ganin mai ci gaba. Wani ya hau mashin ya ci gaba, wani idan ya hau su gina gida ya ci gaba, wani aure kawai zai shi ya ci gaba. Amma abin da ake ni da ci gaba, sustainable development, wani wannan ci gaba da ke ɗaurewa. Yanzu ka ɗauki wannan pipe ɗin da Buhari ke layin daga nan zuwa Morocco zuwa Algeria nan ɗin nan, ka ce ba capital project bane ba? Wata kan bara mu je kai tsaye, mu ba mu iya cewa eh, shi Buhari zai iya cika wannan alkawari. Shi kuma Buhari ya assessing ne based on irin gudunmawar da yake ba matakan tsaro da jama'an tsaro. Idan ka lura, kwanakin baya sun Super Tucano guda ko kuma sha daga America lokacin Donald Trump, an sai Alpha Alpha jet ga su nan. To based on wannan ne yake ganin cewar kilan tafsirar ko kuma timetable din da aka bi za a iya cimma nasara na ida dakule wani al'amuran tsaro da suka shafi Najeriya, ta duban da ɗan da nasarorin da ya samu da kamar kaga yanzu shi Buhari ya ga ƙarshen Barnawi, ya ga ƙarshen Buharin daji, ya ga ƙarshen su Shekau, ya ga ƙarshen 'yan ta'adda manya-manya da yawa, wanda ke yana gani yanzu kamar waɗannan da suka saura, in Allah da zai iya ganin ƙarshen su. Don haka mu 'yan Najeriya fatan mu shine abin da ya burge mu, fatan da ke gare shi, wato kan zeal na ganin cewar ya ƙoƙarta ya hand over a secured Nigeria wanda zai gaje shi, ko da ba a ci magurin shi ba. Mu yi makarantar boko daidai gwargwado da ni na yi primary school, idan ka samu 50% aikaci. Don haka 100% sai Allah. Don haka muna mai kyakkyawan zato cewar in Allah ya ci mu gurin shi, kila suna wani plan wanda suke ganin kamar zuwa kan lokacin ya hand over an ƙara samun ci gaba ga tsaro, amma ba 100% ba.
To Ahmad, kaman mutane suna ta cece kuce, abinda ba a yi ba shekara 7.5 zuwa yanzu, ya za a yi shi cikin 'yan watanni?
Malam, idan ka je mutane suna cewa suna cece kuce abin da ba shekara 7 ba, ai wannan son zuciya da ta Najeriya. Malam, ina jan hankalin 'yan Najeriya, ba kamar musamman masu zama wanda suke nan arewa. Domin kafin Buhari ya hau mulki nan, wallahi idan za mu tafi masallaci sai an auna mu da na'ura mai rage mazakunta. Duk juma'a sakar mana wannan na'ura. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mun ka ɗauko iyalanmu za mu tafi unguwa bisa babura, tun da mu talakawa na, sai mun sauka bisa mashin ɗin da matayenmu da katon ciki wata 8 ko wata 9, ga kuma goyo a bayanta, tana tura mashin ɗin, muna tura mata, tana kallon mu. Tsakaninmu da matakan da jami'an tsaro ya kai kilomita guda ɗaya, suna mana kallon banza, da kai kuskura za su halbe kan su kashe banza. A nan Katsina inda muke akwai restricted areas. A nan in the deep heart of Katsina, a cikin Katsina akwai restricted area, akwai inda ba a zuwa. Ba a zuwa DI, an kashe hanyar. Ba a zuwa CPS, an kashe hanyar. Ba a zuwa sabon station, an kashe hanyar. Ba a zuwa motoci, ba a zuwa hanyar gwamnati, ba a zuwa restricted area saboda tsananin insecurity. Yanzu duk Katsina kowa yawo yake ko ina. Don haka ka zo ka ce mu ba samu ci gaba shekara 7 a fannin security, ba mu yadda ba. A Kano Bompai ba a bi, bom sai ya tashi. Yanzu magana bom a tashi, tunda ba har ya mulki ba bom da ya tashi. Ba kashe wani malami na addini da sunan ta'addanci a mulkin Buhari ba. Idan ka je Borno da Gamboru Ngala da wannan duk sun zama. Don haka nan magana mutum zai ce ba samu ci gaba a tsaro ba, wani abu ne na wasu mutane masu son su zo su bata gwamnati, za su samu hanya za su zo su shiga gwamnati, ba shi ba ne ba. Amma duk wanda san Najeriya yanzu, ka dubi Jos ta Arewa, Plateau State, in ka je Nasarawa, ka je Abuja, Kaduna, Kano, Jigawa, wannan state din Niger, wannan state da are no go area ne, ba magana zuwa bare aike. Amma yanzu za ka yi tafiya duk inda za ka je. Al'amura ne na tsaro, akwai da ake ma soft target, shi ne yanzu ake yi a samu vulnerable victims, ka ta gona da fatanyarka a halbe ka, shi ne. Amma magana bama bamai, magana a zo a kai hari a menene, an samu nasara. Magana a je masallaci, an samu nasara. Magana a je coci, an samu. Magana a je hakan nan dai sai da ragadan kawai a zo a je wani checkpoint wanda daga nan zuwa Kano sai mai awa 20 da Kano ba, babu shi. Da a lokacin kafin Buhari, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ka ɗauki bakan leda ka jefa cikin al'umma, gudu ake. Idan ta bindiga, gudu ake. Idan ɗan sanda bai sa ni ɗan sanda bakan leda, gudu ake. Yanzu ba mu da bakan leda ba mu. Buhari ya ɗauki mana, ya ɗauki Najeriya tsaron bakan leda. Don haka magana ka zo ka ce ba samu tsaro ba, ka ce ƙara jiya da yau, to baka ma Najeriya adalci ba, baka ma kanka adalci, baka ma addini ita kai shi kanshi addinin adalci ba. Kada ku manta, a wancan lokacin aka kashe Sheikh Jafar, aka kashe Albani. A wannan lokacin a ga malamin da aka kashe hanyar ta'addanci babu. A wancan lokacin shek malamin na malamin na ɗaya Bauchi, a lokacin aka mishi hari a Kaduna, har yanzu yana naira yawan lafiya lau. Sai a zo a gaya mana, a zo a ce masu ci gaba. A'a, wani abu na ra'ayin wasu mutane. Amma mu masu ƙididdiga, masu bin gadin insecurity, mu masu analyst, mun tabbatar da an samu ci gaba. Amma ci buƙatar da ake buƙata 100% ba same shi ba, amma an samu ci gaba ga yadda ya samu tsaro a ƙasar nan ta Najeriya.